شيئا إلا آتاه إياه وأشار بيده يقللها. Allah mai tsira da abinci a cikin wannan hadisi riwayar Buhari wanda aka karbo daga Abi Hurairah radiyallahu anhu ya ce manzo Allah mai tsira da abinci yayi maganar Juma'a, yayi maganar ranar Juma'a, ya ce a cikinta akwai wata sa'a guda da ɗaya mutum musulmi bai yi muwafaka da ita ba, yana roƙon Allah a ciki, yana bauta ma Allah a ciki, to sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa mashi, sai Allah madaukakin sarki ya ba shi abin da yake so. Yana nuni da hannu nai,
Yana karanta sa'ai, yana cewa sa'a ce guda ‘yar kaɗan wadda duk wanda ya muwafaka a cikinta to Allah Tabaraka wa ta'ala zai ansa mai. A wata ruwayan an ce sa'ai tana nan wurin hudowan alfijiri. A wata ruwayan aka ce tana nan lokacin da liman ya fito ya fara huɗuba, ya yi ta ɗaya kan ya tashi zuwa ta biyu, shi yasa kake ganin mutane na ta rububi ana roƙon Allah lokacin. A wata ruwayan aka ce a'a, tana nan daga bayan la'asar, ya rage bai yi saura sa'a ɗaya rana ta faɗi ba, kamar lokacin da ake zikirin juma'a ɗin nan har ya zuwa faɗuwar rana, an ce a wannan lokacin wannan sa'a take. To ala ayyi halin dai hadisi, akwai wani hadisi ruwayan da aka karbo daga Jabir radiyallahu anhu yana cewa faltamisuha akhir sa'atin ba'da al-asr, ya ce ku nemi wannan sa'a tana nan bai hi saura awa ɗaya rana ta faɗi ba can bayan la'asar. Akwai kuma wani hadisin daga Abu Huraira yake cewa wannan lokaci na bayan la'asar shine lokacin wannan sa'a, kamar yadda za ka ga a wannan lokaci ne shehunmu Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu anhu ya sanya zikirin shi na hailala na ranar Juma'a, ya sa shi a wannan lokaci. Za ka ji Shehu Nazifi a cikin yaƙuta tashi yana cewa wa hallil bu'aid al-asri fi yawmi jumu'atin ila maghribin linaili sa'ati wuslati. Yace ana yin hailalan ranar Juma'a ta zikirin bayan Juma'a, bayan la'asar ranar Juma'a har ya zuwa magriba dan samun sa'a ta saduwa da abin da ake so. To ala ayyi halin dai akwai sa'a ta ijaba ranar Juma'a, kuma ita wannan sa'a ta ijaba hadisai da yawa da Maulana Shehu Ahmadu Tijjani sun nuna tana bayan la'asar ne daga nan har zuwa lokacin da rana za ta faɗi. To ashe ya kamata a riƙa neman ta a wannan lokaci, ya kamata mu kula da wannan sa'a wadda ake ba da ijaba. To kuma kar a manta duk lokuta da aka ambata, da na lokacin hudowar ranan ya zama mutum ya neme ta, da lokacin da ainihin ake huɗuban aka zanna ta ɗaya kan a tashi ta biyu, a nemi ijaba wannan lokacin. To ba kamar wanda Maulana Shehu Ahmadu Tijjani ya sanya mana cewa wannan lokacin ne. Ya kamata mu bi irin wannan lokaci a irin wannan rana, da fatan Allah ya karɓa mana abin da za mu yi na ibada, Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana muwafaka. To kar a manta dai muna kan faɗakarwa akan shigowar watan mu mai girma, watan da ya tunkaro mu, wanda hadisi yake gaya mana cewa wata ne wanda gashi nan ya matso ya yi mana inuwa. Muna cikin wani dogon hadisi ruwayan Imam al-Baihaqi da Ibn Hibban da Tirmizi duka suka rawaici hadisin daga Salman al-Farisi radiyallahu anhu. Muna cikin bayani a dogon hadisin sai lokaci ya mana halin shi. Muna daidai inda manzo Allah mai tsira da aminci yana kwaɗaitarwa akan ci da mai azumi. Sahabbai suna gaya ma annabi cewa ba kowa ke da abin da zai ci da mai azumi ba, ya Rasulallahi. Gaya muna kwaɗayin wannan lada wadda in an ci da mai azumi na abin da aka samu. Sai manzo Allah ya ce masu, yu'dillahu hadha sawaba man fattara sa'iman ala tamratin aw ala shurbati ma'in aw masqati labni. Sai manzo Allah ya ce masu, Allah na ba da wannan lada ne ga wanda ya ci da mai azumi ko da dabino ɗaya ya ba da. Ya ce ko da kurɓin ruwa ɗaya ka ba da, ya ce ko da kurɓin nono ɗaya ka ba da. Wato ashe ladai ba sai ka ba mai azumi buɗe baki ba har ya ci ya ƙoshi. A ka sai dabinin ka bai wuce na 50 ba, ka ba da ɗaya ko biyu ko uku ka canya sauran. Ko kana da siro, ka yi ƙulli biyu ko uku, sai ka ba da ƙulli ɗaya ka sha ƙulli biyu. Ko a'a, nono ne ka saya za ka yi buɗe baki, ka sai ƙullin 50 guda biyu, sai ka ba da ɗaya, sai ka shanya ɗaya. To ala ayyi halin dai, ko ƙaƙa ka ba mai buɗe baki abu, to za ka samu irin waccan lada, za ka samu irin waccan rahama, za ka samu ‘yantuwa daga wutar lahira. Da fatan Allah ya hore mana abin da za mu ci da mai azumi don mu samu irin wannan falala da ake badawa. Hadisin ya ci gaba yana cewa, wa huwa shahrun awwaluhu rahmatun wa awsaluhu maghfiratun wa akhiruhu itqun minan nar. Hadisin ya ce wata ne wanda farkon shi rahaman Allah ke ta zuba. Ashe kwanakin shi na farko na 10, to rahaman Allah ke ta zuba. Allah ya keɓance mu da ita. Ya ce tsakiyan shi ma ana ta samun gafara, ma'ana kwana 10 na biyu, to gafaran Allah Tabaraka wa ta'ala ake ta samu. Allah ya sa da mu. Ya ce wa akhiruhu itqun minan nar, ƙarshen shi kuma ana ta samun ‘yanci daga wutar lahira. Kwanan 10 na ƙarshe Allah zai ta ‘yanta mutane daga wutar lahira. Wato kullum in an yi maganar ‘yanci, abin da ake so ka lura da shi, Allah Tabaraka wa ta'ala ta harshen annabinsa ko da wasa ya gaya mu ka ce ka ‘yanta bawanka, to ba ka da ‘yanci kuma ka ce ka maida shi bawa, a ya ‘yantu kenan har abada. To bare Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya gaya mana la yukhliful mi'ad, to in ya ‘yanta ka daga wutar lahira, to ya ‘yanta ka fa kenan, ba radda za a ce ya janye wannan ‘yanci kuma yau azaba zai ma. A'a, in har yana so kar ya kama ka da wani laifin da zai ma azaba, to in ma ka yi laifin sai a gama da wani abin da za a yahe ma wannan laifin, saboda kai ‘yantacce ne wurin Allah daga wutar lahira. Muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya muna cikin ‘yantattun wannan wata wanda za a ‘yanta daga wutar lahira. Allah ya sanya da mu. Sai hadisin ya ci gaba yana cewa, man khaffafa an mamlukihi fihi ghafara Allahu lahu wa a'taqahu minan nar. Wanda ya sawwaƙa ma wanda yake mallaka a cikin wannan wata na Ramadan, to shi ma Allah zai mai gafara kuma ya ‘yanta shi daga wutar lahira. Ka ji dai yadda Allah ke bananza a wannan wata mai kamawa, komi kai sai a ce an yahe ma, komi ka aikata sai a ce za a ‘yanta ka daga wutar lahira. To ashe ya kamata cikin wannan wata mai alfarma mai kamawa mu san wasu ibadu da ya kamata mu ɗauka, kan mu raina aikin alkhairi ko kaka yake. Ka ji dai, da ka aikata aikin alkhairi sai a yahe ma zunubanka, sai a ‘yanta ka daga wutar lahira. To ashe wannan tanadi da Allah Tabaraka wa ta'ala yake mamu cikin wannan wata, to ya kamata mu ma mu yi wani tanadi na musamman. Hadisin ya ci gaba yana cewa, Wastakasiru fihi min arba'i khisal. A cikin wannan wata Annabi Muhammad yana kiran mu mu kula da abubuwa guda huɗu, ya ce mu yawaita kansu. Waɗannan abubuwa guda huɗu mu yawaita kansu. Ya ce khaslataini turbawna bihima rabbukum. Ya ce ɗabi'a biyu dai cikin hudun in kuka yi su za ku samu yardan Allah. Ya ce wa khaslataini la gina bikum anhuma. Ya ce ɗabi'a biyu kuma ba wanda bai buƙatar su cikin jama'an musulmi. Sai ya zo ya rarrabe mana, ya ce wa ammal khaslatani tardawna bihima rabbukum. Ya ce amma ɗabi'a biyu waɗanda in kun yi za ku samu yardan Allah madaukakin sarki, ya ce fa shahadatu Allah ilaha illallah, a same ku kuna shaida la ilaha illallah cikin wannan wata mai alfarma. Ma'ana ka riƙa yawaita faɗin la ilaha illallah. A nan hadisi yana gaya mana abin da ya kamata mu kula da shi cikin watan Ramadan. Mu kula da yawaita faɗin la ilaha illallah. To shi an ce ka kula da yin abu ba baka adadi ba, to ko kai makanka adadi na yawan abun, ko a'a kai makanka adadi na lokaci. Kamar yanzu ka ce in ka zauna wurin askaranka na sahe, tunda hadisi ya ce a kula da la ilaha illallah, to in ka gama askaranka to ba za ka tashi ba, za ka yi la ilaha illallah 1000 ko 2000, ko a'a ba ka tashi sai ka yi 5000, ko a'a a yininka za ka kasa abun sau biyar, bayan kowace sallah zan yi 1000, ko bayan kowace sallah zan yi 2000. Ka ga a yini a sallolinka biyar ka samu 10,000 kenan. Domin in baka yi abin ta tebul ba, wai sai ka samu lokaci ka zanna kai hailala da yawa, to sai ranar yau ta faɗi, ta gobe ta hito, ka nemi kanka ka ga nawa kai, ka ga ba kai ko ɗaya ba. Amma in ka ba kanka timetable cewa yau insha Allahu ko kowace rana cikin ranakun wannan wata mai alfarma zan yi hailala 1000, kar ka ga ƙarancin abun. A'a, hadisi na gaya mana mafificin aiki wurin Allah wanda aka dawwama ana yi komin zaman shi kaɗan. Kar ka ga cewa 1000 ta yi kaɗan. A'a, tunda dai hadisi ya ce a kula cikin Ramadan a riƙa yin la ilaha illallah, to kar ka kasa 1000. Daga nan kuma har ko nawa ka so. Amma ka sani hadisin bai ba da adadi ba. Sai ya ci gaba ya ce wa tastaghfirunahu, kuma ku riƙa neman gafarar Ubangiji. To a nan bai haɗi nau'in istighfarin ba, ya dai ce a nemi gafara. To sai mu ɗauki ƙarancin abin da istighfari yake ɗauka na astaghfirullah. In ka ƙara, akwai siga da hadisi ya zo da ita, astaghfirullah alazim. Akwai sigar da ta yi haka, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Akwai wata sigai, astaghfirullah wa atubu ilai. Akwai ma sayyidul istighfari wanda ga yanan an san shi, ya zo cikin hadisai da yawa, wanda an ce in ma ka yi uku da sahe kahin marece ka rasu, to kai dan aljanna ne. In kai uku da marece kahin sahe ka rasu, to kai dan aljanna ne. Wannan da nassin hadisi, kuma hadisi ingantacce. To kowane dai istighfari ka ɗauka, to ana so ka riƙa yawaita istighfari a cikin watan Ramadan. A cikin wannan dogon hadisin da muke ja, ashe cikin abubuwa da ya kamata mu kula da su, wanda ya kamata mu riƙe, hadisi ya ba mu, mu kula da la ilaha illallah, mu kula da Astaghfirullah. Ya kamata mu makan mu timetable yadda za mu kula da su. To duk da wannan hadisi dogo bai ba mu cewa mu karanta Alƙur'ani ba, to ai nassin Alƙur'ani da aya sun gaya mamu shi watan wata ne da aka sabkar da Alƙur'ani ciki. To shi ma sai mu kula da shi, domin nassin Alƙur'ani ne ke gaya mana shahar Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan lin-nas wa bayyinatin min al-huda wal furqan. To ashe tunda an gaya mamu wata ne da aka sabkar mamu da Alƙur'ani ciki, to yana cikin abin da ya kamata mu kula da shi karatun Alƙur'ani. Ko kullum ka karanta hizihi kaza, ko kullum za ka karanta sura kaza, ko za ka yi minti 30 ko awa guda da sahe kana karatun Alƙur'ani, inda ka kai ka sa alama, in ka dawo gida da yamma za ka dasa, ka yi da marece, ka yi da daddare, to ka sani dai watan na Alƙur'ani ne. A'a, kai alaramma ne, sai ka yi izihi 30 da sahe, in ka dawo da yamma ka ida, saboda wanda yake alaramma saukan Alƙur'ani ɗaya a rana ba za ta yi mai wahala ba. To shi dai so ake ka sani watan na Alƙur'ani ne, kuma ka samu lokaci ka riƙa karanta Alƙur'ani a ciki. A'a, Allah bai ba mu fahimta ko iko da karanta wasu dogayen surori, ko ka ɗauki wasu izufa ka yi 15 yau, 15 gobe, jibi, gata ka sabka, kai abin da ka iya nan ƙasa-ƙasa irin su Sabbi har zuwa Nasi, ko daga Suratun Naba'i zuwa Nasi, to kai ta maimaita su. Wanda ke ɗaukowa ya sauka kullum wallahi bai hika ba. A'a, ƙananan surori ka iya irin su Ikhlas, irin su Falaki, su Nasi, sai kai ta yin su, su suna ma da wani adadin da in an karanta Ikhlas yana daidai da ka sauke Alƙur'ani. Irin su Suratul Takasur, irin su Suratul Zilzal da makamantan wannan. Kaga kowace sallah in ka yi ka yi sa ƙafa uku zuwa huɗu, to kana daidai da ka yi hatama Alƙur'ani mai girma. Shi dai abin da ake so ka sani wata ne na Alƙur'ani, ya zama cikin bauta da kake ma Allah akwai karatun Alƙur'ani mai girma. To lalle a kula, kuma wata ne na addu'a, a riƙa addu'a. Yanayi da muke ciki na rashin kwanciyar hankali, yanayi da muke ciki na sha'anin tattalin arziki, yanayi da muke ciki na tsadar rayuwa, mai ta addu'a Allah ya sassafta mana, mai ta addu'a Allah ya yaye ma jama'an musulmi, sai kaga Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yaye mana. Ban manta ba, kamar shekaru 2 ko 3 da muka yi wani yanayi matsananci na COVID-19 ya same mu a cikin Ramadan. Sai Allah ya sassafta mana, gashi ana kulle, ga ana yanayi ba sai da kaza, shaguna ba su buɗe, amma Allah ya sassafta ma jama'an musulmi, aka yi azumin cikin rahama, aka yi shi cikin sauƙi, Allah ya sassafta mana. Wannan ma muna fata Allah da zai kawo mun wannan wata mai alfarma a cikin irin wannan yanayi, dan alfarmar watan, dan alfarmar Alƙur'ani da aka sabkar, dan alfarmar Sayyidina Rasulullahi, Allah ya sassafta mana, Allah ya sa mu yi shi cikin sauƙi, Allah ya yalwata ma jama'an musulmi a azumci wannan wata, a yi shi lafiya, a ƙare lafiya. Abin da ake yi na buɗe baki da na sahur da na hidimomi, Allah ya sare ma kowa don alfarma wannan wata. To wannan hadisi ya ci gaba da cewa, wa ammal khaslatani allatani la gina bikum anhuma, ya ce amma ɗabi'u biyu waɗanda kowa na buƙatar su ba da wadatuwa a barin su. Ya ce fatas'aluna Allah aljannata wa tu'awwizuna minan nar. Ya ce ku riƙa roƙon Allah ya ba ku aljanna, ku riƙa roƙon shi ya tsare ku daga wutar lahira. Ka riƙa cewa Allahumma inni as'aluka aljannata wa ma qarraba ilaiha min qawlin wa amalin, wa a'udhu bika minan nar wa ma qarraba ilaiha min qawlin wa amalin. Kana roƙon Allah kana cewa ya Allah ka bani aljanna da kuma duk aikin da zai kusanta ni da ita na faɗa ko na aiki, kuma ka kiyaye ni daga shiga wuta da duk aikin da zai sa in shiga wuta ko na faɗa ko na aiki. Ko kuma ka riƙa cewa Allah ka ba mu aljanna, Allah ka kiyaye mu da shiga wuta. Wannan da ka faɗa da Larabci da ka faɗa da Hausa duk ɗaya ne wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. An ji dai hadisi ya ce yana cikin abin da ya kamata jama'an musulmi su kula da shi, cewa a roƙi Allah aljanna kuma a nemi tsari gare shi daga wuta. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu aljanna. Ko da yake hadisi na cewa in za ku roƙi Allah aljanna to ku riƙa roƙon shi jannatul firdaus, domin ita ce tafi kowace. To muna roƙon Allah ka ba mu jannatul firdaus, saboda can ciki Annabi Muhammad yake. Domin in ka zama ga ka ga Annabi Muhammadu to sai ma ka mance da dalin aljanna. To kuma Allah ka tsare mu daga wuta. Sai hadisin ya ci gaba yana cewa wa man saqa sa'iman saqahu Allahu min hauli shurbatan la yazma'u hatta yadkhul aljanna. Hadisin ya ce wanda duk ya shayar da mai azumi ruwa, to Allah zai shayar da shi daga tafki na, in ji manzon Allah. Shi ko tafkin manzon Allah shine tafkin Alkausara. Yace la yazma'u hatta yadkhul aljanna. In ya sha wannan ruwan wannan tafki bai ƙara kishirwa har sai ya shiga aljanna. To wannan dogon hadisi wanda ya gaya mana abubuwa masu yawa da duk abin da ake buƙata cikin Ramadan, to wannan hadisi ya taro. Muna fatan abin da muka ji na aikatawa Allah ya taimake mu da aikatawa, wanda muka ji na falala Allah ya keɓance mu da ita. Hadisi ne ya zo ta huskoki da yawa. Akwai wanda aka ruwaito daga Ubadatu bin Samit, akwai wanda aka ruwaito daga Abi Huraira radiyallahu anhu. Shi kuma wannan wanda muka ja an ruwaito shi ne daga Salman al-Farisi radiyallahu anhu. To kullum shi abin da yasa ake hidin falala dan a tarba a aikata. Abin da yasa ake hidin falala wadda ba ta aikatawa ba dan ka ji abin da aka keɓance ka a matsayinka na ɗaya daga cikin al'umma annabi. Mafi yawa ita falala in baka san da ita ba, to masu ruwaitan hadisin falalai sun ce ba za ka samu ba. Amma in ka san an aikata kaza ko in lokaci kaza ya zo ana keɓantar mu al'umma annabi da kaza, to sai ka shiga cikin samun wannan falalai. An ce kuma sai kai irin aikin amma baka san ana samu ba, sai suka ce to ba ka shiga cikin wannan falalai. To ashe a faɗa jama'an musulmi su ji, to yana cikin abin da ya kamata don a samu wannan falalai. Haka nan yana daga falalar wannan wata hadisin da Baihaƙi ya ruwaita daga Jabir radiyallahu anhu, yana cewa manzon Allah mai tsira da aminci ya ce u'udiyat ummati fi shahr ramadana khamsan lam yu'tihunna nabiyyun qabli. Yace an ba al'ummata abubuwa guda biyar cikin watan Ramadan, ba a ba wasu al'umma na wani annabi ba kamin ni. Yace na ɗaya, fa innahu idza kana awwal lailatin min shahr ramadana Nazara Allah azza wa jalla ilaihim wa man nazara ilaihi lan yu'azzibhu abada. Yace abin da aka ba mu na ɗaya, idan watan Ramadan ya kama, sai Allah ya bibi al'umma Annabi Muhammadu baki ɗayansu, sai ya masu wata duba ta rahama. Sai manzo Allah ya ƙara bayani akan dubai, ya ce shi kau duk wanda Allah ya ma duba ta rahama, to bai mai azaba har abada. To da an ce yau 1 ga watan Ramadan, mu al'umma Annabi, sai Allah ya mamu wata duba gaba ɗayan mu ta rahama wanda ba a yi mamu azaba har abada. Wannan watan bai kama ba muka fara azumi, a cewa ya tsaya yau gobe ɗaya, sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mamu irin wannan duba. Mu al'umma Annabi mun ji daɗi. Allah ya ƙara ma Annabi Muhammadu wasila da fadila, saboda shi ne ake mamu wannan. Ya ce na biyun abin da za a yi ma al'umma ta, ya ce fa inna halufa afwahihim hina yamsuna atyabu inda Allahi min rihil miski. Ya ce kuma da watan ya tsaya, to warin bakin da muke yi da yamma ɗin nan sai ya zama ya fi ƙamshin almiski a wurin Allah. An san da rana ta karya sai bakinmu ya riƙa bushe. Kai ma da kekin sai ka riƙa jin ya nema wari. In kusa da wani ka tsaya sai a riƙa jin warin bakinka. To wannan warin bakin ba zai tafi haka nan ba, sai Allah ya maida shi a wuri ne ya fi ƙamshin almiski. Wannan mu kaɗai aka ba al'umma Annabi, ba tare da wani al'umma ba daga cikin al'ummomi. Sai kyauta ta uku wanda ake mamayen Ramadan ya tsaya, ya ce fa innal mala'ikata tastaghfiru lahum fi kulli yawmin wa layla. Ya ce sa wasu mala'iku su iya aikin su su ta nema mu gafara dare da rana. Kai, gaskiya mu al'umma Annabi mun ji daɗi. Su mala'ikun na musamman iya aikin su su riƙa nema mu gafara dare da kuma rana. Ya ce na huɗu, sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hori aljanna ya ce mata ista'iddi wa tazayyini li ibadi awshaku an yastarihu min ta'bi dunya ila dari wa karamati. Ya ce ke aljanna, ki yi tattali, ki yi shiri, ki yi ado domin bayina al'umma Annabi na na ƙarshen zamani sun kusa shi shigo cikinki su huta da wahalar da suke a duniya, in kawo su gidan girmamawa in girmama su. Wannan da watan Ramadan ya tsaya, sai Allah ya jaddada wannan tanadin da ake mamu, sai a gaya ma aljanna kai shiri. Mu al'umma Annabi da aka tanade ta saboda mu, ga mu nan tahe. Wasu ya ce abu na biyar, iza kana akhir lailatin gafara Allahu lahum jami'an. In ranar ƙarshe ta Ramadan ta zo, sai Allah ya dibo mu gaba ɗaya sai a yahe mu. Manzo Allah yana hidin wannan hadisi, faqala rajulun min alqawmi, sai wani mutum cikin sahabban da Allah da manzon Allah ke ba wannan labari sai ya ce, a hiya lailatul qadri ya rasulullahi? Wannan ranar ta ƙarshe da Allah zai dibi al'umma Annabi duka ya gafarta masu, ita ce lailatul qadri? Fa qala la. Manzo Allah ya ce a ba ita bace lailatul qadri. Alam tara ila al-ummali ya'maluna fa iza faragu min a'malihim wufu ujurahum. Yace baka san idan mutum ya sa a mai aiki ba aka gama, Ba yana biyan waɗanda suka ba aikin balada? Ya ce haka ne. Ya ce to ranar ƙarshe ta an sa al'umma ta su yi azumin Ramadan, to ran nan ne Allah zai dibe su gaba ɗaya ya yi masu gafara a sakamakon sun yi da aikin da aka sa su. Wannan ba ita bace ta Ramadan. To in ka dibi wannan abun guda biyar duka ba lada azumi, ba lada sallah ciki, ba lada kaci da mai azumi, ba lada kayi wani aikin alkhairi. A'a, wannan abubuwan guda biyar wata falala ce Allah yake manta al'umma annabi da ita. To muna gode ma Allah da wannan keɓanta da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mun. Haka nan akwai wani hadisi ruwayan Nasa'i daga Abi Huraira radiyallahu anhu ya ce manzon Allah mai tsira da aminci ya ce iza jaa ramadana futihat abwabul jannati wa ghulqat abwabu jahannama wa sulsilatish shayatin. In watan Ramadan ya kama, sai a buɗe ƙofofin aljanna gaba ɗaya, alheran aljanna su ta shigowa duniya. Shi yasa da Ramadan ya kama sai ka ji yanayin watan ya sha bamban da kwanakin watan da ka hito, da daren da ranai, da kanka za ka fahimci haka. Ashe ƙoyin aljanna da aka buɗe. Ya ce kuma sai a kulle ƙoyin wuta, wani abu na yanayin azabar lahira da ke zo mamu duniya sai zama bai zuwa a cikin Ramadan. Ya ce wa silsilati shayaɗi, shaidanu kuma masu sa mu ta'addanci sai a sa masu sarƙoƙi sai a ɗaure. Ɗaya daga cikin malamanmu na gida yana gaya mamu, su mamu nasiha in Ramadan ya kama, ya ce in kaga wani cikin ɗalibai yana shedanci, wannan sai ku ce mai ya yi shedan. Saboda mu dai ga ya annabi ya gaya mu an ɗaura shedanu, to shi kuma an gaishe yana shedanci, to ashe ya yi shedan tunda shi ba ɗaure da shi ba. Wannan duk wata farala ce wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake ɓance mu. Akwai wani hadisi wanda ya zo ba tare da isnadi ba a cikin wani littafi Nuzhatul Majalisi wa Muntakhabun Nafa'isi, yana gaya mana cewa wata kissa ce ta Annabi Isa alaihi salam da ya ga Allah Tabaraka wa ta'ala na zance da shi bisa da ya tashi. Har a Ƙur'ani Allah na gaya mana wa kallama Allah Musa taklima. Wannan yawan zance da Allah da ke yi da Annabi Musa, sai yake tambayan Allah, ya Allah, wai yadda kake zancen nan da ni duk sanda na tashi, ko akwai wani cikin annabawa wanda ka kusanta da kai har kake mai irin haka? Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya Musa, ka sani ba cikin annabawa ba, annabi na Muhammadu da zai zo ƙarshen zamani, to al'umma tai zan ba su wani wata wanda ake ce ma Ramadan, za su azumtai kwana 30. To duk wanda ya yi azumi cikin watan har bakin shi ya bushe, lokacin da ya zo zai sha ruwa a rana ɗaya ta Ramadan, to in ya sha ruwa ya yi buɗe baki, magariba ta yi, zan ɗauke hijabi tsakanina da shi, ba abin da nake so sai ya roƙe ni in an sa mai, ba hijabi ko ɗaya tsakanina da shi. Kai ko ka sani Musa, duk sanda za ka yi zance da ni, to akwai hijabi 70,000 tsakanina da kai. Jama'a ku ji abin da Allah ke ba mu saboda soyayyar shi da annabin mu Muhammadu.
In mun sha ruwa, abinda Allah ke jira kawai mu roƙai ya ansa mu, bai hijabi ko ɗaya tsakanin shi da mu. To ashe in mun sha ruwa ba sai mu riƙa sabbatu, kai yau na ji azumin nan, na ji daɗin shan ruwan nan. Ba haka ake ba, roƙon Allah ake. Akwai hadisai da yawa da suka zo da addu'o'i waɗanda za a roƙi Allah a kansu, irin su Allahumma laka sumt wa ala rizqika aftart faghfir li ma qaddamtu wa ma akhart ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. Wannan ruwaya ce ta Ibn Abbas, akwai ruwaya ta Ibn Umar, akwai ruwaya ta sahabbai da dama na addu'o'i. To abinda dai ake so ka sani, duk sadda ka sha ruwa kayan ka tashi ka kai magriba, akwai alƙawali tsakaninka da Allah Tabaraka wa ta'ala, duk abinda ka roƙa zai baka. To ashe ko daga hannu kai da Hausa, Allah ka karɓi ibadanmu, Allah ka bani kaza, ka ba wa na kaza, ka ba wa na nau kaza, Allah ka tsare ni daga kaza, ka tsare ni daga kaza. Ka yi addu'a kuma ka tabbata Allah ya yi alƙawari zai ansa ma, ba wani shamaki tsakanin shi da kai. To ashe duk sanda muka sha ruwa mu sani akwai alƙawari na ijaba, mu roƙi Allah, mu roƙa ma ‘yan uwanmu Allah, mu roƙa ma duk wanda ya sa mu da wanda yake da kusanci da mu, saboda ijabar da ke akwai ya zama mun same ta. To haka nan idan muka ɗauki wani hadisi, ruwayan Ibn Huzaima da Baihaqi daga Abi Mas'ud al-Ghifari radiyallahu anhu, yana cewa law ya'lamul ibadu ma Ramadan la tamannat ummati an takuna sanatu kullaha Ramadan. Hadisin yana cewa da al'ummata sun san me Ramadan ya kunsa, da sun yi burin shekarar su duka ta zama Ramadan, saboda alkhairi da Allah ya lallale cikin Ramadan, saboda Allah abinda tabaraka wa ta'ala ya tara mamu a cikin Ramadan. Da mun san abin da ya kunsa, to da mun yi burin shekaran mu duka ta zama Ramadan. Haka nan wani hadisi da aka rawaita daga Imamu Ali radiyallahu anhu wa karrama Allah wajhahu, yana cewa da Allah yana nihin ya yi ma al'umma annabi azaba, to da bai ba su Ramadan ba, da bai ba su suratul Ikhlas ba, ma'ana qul huwa, saboda abin da suka tara na rahama da abin da suka tara na girma. Shi dai Ramadan ga ya muna maganar shi ana ji da abubuwa da aka sani da yawa. Ita kuma qul huwa saboda abin da ta tara na sifofin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda an tambayi manzon Allah ne mai tsira da aminci, wai wannan Allah da kake ta kira mu bauta mai ya yake? Shine ba su ansa, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ita ba wani amru ko na hai cikinta, sufofi ne gangariya na Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa wani mutum da manzo Allah ya tura riƙa yi ma mutane sallah a wani gari, duk sadda zai yi sallah ya karanta Fatiha sai ya karanta masa kulhuwa. Haka asuba, azahar, la'asar, magriba, isha'i. Suka ce yanzu duk surorin nan na Alƙur'ani ba ka riƙa ɗan ja mu wasu dan mu riƙa sanin wasu surori, dan mu riƙa jin wasu addu'o'i da amru da nahyi na Qur'ani, sai kai ta yi mamu kulhuwa. Ka san rai bai san a yin abu ɗaya, kuma yake bari. Sai suka kai ƙarar shi wurin manzon Allah, sai ya ce ku kira shi, aka kira shi. Na sa kai ba ka karanta masu wata sura sai qul huwallahu?
Ce wallahi ya Rasulullahi, ni sifofin Allah da ta tara shi yasa nake son kulhuwa. Annabi bai ce mai ka bari ba, bai ce mai ka gama masa da wata sura ba, bai ce mai komai ba, sai ya ce mai hubbuka iyaha yuhibbuka Allah. San da kake ma kulhuwa to kai ma Allah na son ka. Kawai sai aka kori ƙarai shikenan. To amma shi kuma daga sannan sai ya zama in yayi sura, in yayi Fatiha yayi sura, sai ƙara da kulhuwa. Wallahi na ga wani limamin da shi ma har yau haka yake, in ya masa Fatiha yayi sura sai ya kulhuwa saboda wannan hadisin. To manzo Allah mai tsira da aminci a wannan hadisin ruwayan Imam Ali yana gaya mana da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tashi yi mamu, yana sanya mamu azaba, da bai ba mu Ramadan ba, da bai ba mu kulhuwa ba. Da Allah Tabaraka wa ta'ala ya keɓance mu da abubuwa da wannan wata ya tara, kuma Allah ya kawo mana shi lahiya, kuma kowa ya riƙa guri ga watan rahama nan, ga watan gafara nan, ga watan ƴantuwa daga wutan lahira nan ya zo, Allah ya kawo mu shi lahiya. In ka riƙa haka kana gurin haka, hadisi ya ce kafin watan ya kama sai a gafarta ma zunubinka, sai a ‘yanta ka daga wutan lahira, saboda kana gurin ga Ramadan nan tahi. To Allah ya he mana, Allah ya ‘yanta mu daga wutan lahira. Allah ya
Kan maganar watan Ramadan za a buɗe tafsir na watan Ramadan.
To saboda gabatowar wannan wata da kuma tafsirin shi da ake yi, akwai masallaci nan ‘Yar Aduwa, masallacin Alhaji Audu Mai Goro, Allah ya ƙara mashi lafiya, wanda babanmu Malam Tahir Imam da izinin liman yake gabatar da tafsiri a nan. To akwai amininsa kuma shehinsa Maulan Shehu Abdulahad, ɗan ɗan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, duk shekara yana zuwa saboda tarayyar shi da babanmu Malam Tahir ya buɗe tafsiri a wurin. To bana ma insha Allahu a yau Juma'a zai zo da ƙarfe 5 ya buɗe tafsiri a nan masallacin, ya buɗe ma baban Malam Tahir tafsiri a nan masallacin a yau insha Allahu da ƙarfe 5 har ya zuwa 6 ana nan. In an tashi kuma zai je a nan wata unguwa NYSC camp, zai buɗe wani masallaci, zai yi zikirin Juma'a can, za a yi wazifa can, za a yi magriba can, za a yi majalisi, zai buɗe masallacin. Shi masallacin an sa mai suna Masjid Ashek Muhammad Abdul Ahad Inyas, suna masallacin kenan. Shi yasa zai zo ya buɗe shi insha Allah. Duka wannan zai faru ne a yau insha Allah.
Masallacin Gwangaro na buƙatar ƴan uwa musulmai baki ɗaya a taimaka masa gudunmawa ko saboda masallacin na buƙatar gyara sama da shekara 30 da aka yi ba abin da aka yi.
Na ƙofar Marusa ko na ɗan Ɗagoro?
Akwai masallacin wannan babbar baiwa Allah mai tuwon garwa wanda ta gina a wajen Welcome to Katsina a can ɗan Ɗagoro, sun ce yana buƙatar gyare-gyare, suna buƙatar tallafi ga jama'an musulmi. Saboda haka duk wanda ya tashi zai ba da tallafi sai ya je masallacin ya samu 'yan kwamitin masallaci insha Allah. Na'am, ko kuma ya zo nan wurin ladanin wannan masallaci Malam Aminu Ladan insha Allah.
Thank you.
A su Malam Muhi a madadin makarantarsa ta Hizbur Rahim suna gayyan maulidin Maulana Shehu Ibrahim a yau daga ƙarfe 8 na dare har ya zuwa wayewar gari na safe. Za a karanta maulidi daga 12 kuma za a yi diwani, za a kwana har ya zuwa wayewar gari insha Allah.
A nan Rahin Dali, a wajen tanki na Rahin Dali insha Allah.
Wani bawan Allah da ke bara addu'a yana cikin lalura ƙwarai da gaske.
Na. To, akwai wani bawan Allah da yake cikin larura da kuma wasu da suka faɗa suna buƙatan addu'o'i duka albarkan haduwanmu nan, albarkan wannan rana, albarkan jama'an musulmi da wanda suka aiko da wanda ba su aiko ba duka.
Allah na bara addu'a, babansu ya ɓace wajen wata 1 kenan, malam a kan Ya ɓace, ana cikin yara dai bara addu'a.
Na'am. Na'am. To duka kowa Allah ya biya mai buƙatar shi ta alkhairi, da wanda ma ya faɗa da wanda bai faɗa ba. Akwai malam Ma'azu kafin da shi ma babansu ya ɓata wajen na'am. Na'am, shine malam Ma'azu shine ya ɓata, ana fatan Allah ya bayyana shi. To muna fatan Allah ya bayyana shi. To muna dai magana ne akan wannan na wata namu mai alfarma. Bari mu ɗan shiga fiƙihun watan, shi wannan wata mai alfarma. Na wannan mutane sun ɗauke ma wani ainihin matar ɗan uwan shi, shi ma muna fatan Allah ya kuɓuto da ita, Allah Tabaraka wa ta'ala ya rabo su da ita, kuma Allah ya tsare ta har ta dawo. Allah duk wanda ke wajen su na jama'an musulmi Allah ya kubuto da shi. Muna kan shiga cikin wannan wata mai alfarma saboda shi ma ya kamata a san haka, domin shi watan in ya zo azumin yana da farillai, yana da sunnoni, yana da mustahabbai, yana da makaruhai, yana da mubtilat, yana da fawaid, wanda wannan duka ya kamata a je a neme su. Ba kawai ya wata ya tsaya ba a kama azumi. Yana daga farillan azumi, farillan shi kamar yadda malamai suka haddade guda uku ne. Akwai kamawar wata, shine tabbatar wata. Shi ko watan nan yana tabbata ne ko in Sha'aban ya kwana 29 a gani a ɗau azumi, ko in ba gani ba ya cika 30, to washe garin gobe 1 ga Ramadan sai a tashi da azumi. Wannan yana tabbata a ga wata da irin wannan sharuɗa, kamar yadda manzo Allah ke cewa a wani hadisi ruwayan Tirmidhi daga Ibn Umar, sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in halat dunahu ghayabatin fa akmilu 30 yawman. Ku yi azumi in kun ga wata, ko kuma ku sha ruwa in kun ga wata, ko kuma ranar diban fari in wani girgije ya tare ba ku gani ba, to ku cika azumi, ku cika shi ya kai 30, gobe sai ku tashi da azumi. Alhamdulillah, wannan ita ce ƙa'ida wadda malamai suka aje, kamar yadda malam ke gaya mana, ana ganin wannan wata ne yasbutu sawmu shahr bi istikmali sha'bana aw bi ru'yatil hilali imma bi adlaini aw istifada jama'atun lam yakzibu fil ada fa bi subutin sik walau ba'd al falak wa hukmu shawwalin ala hadha an-nasak. Malam ya ce ganin wata yana tabbata da shekarar Sha'aban, ko kuma in bai cika ba yana da 29, mutum biyu adalai su gani, ko ku a'a mutane da yawa ko ba adalai ba ne. Malam ce ko 'yan tasha ne cikin tashai, in dai su da yawa ne suka ga wata, sai a yarda a bi sharuɗa, a gaya ma wannan, a gaya ma wannan, har a je ga shugabanni a yi sanarwa an ga wata. Ya ce haka kuma ake yi wurin ganin wata in za a sha ruwa, ko a gan shi Ramadan na da 29, ko mutum biyu adalai su gani, ko mutane da yawa ko ba adalai ba ne su gani. Ya ce haka za ka yi hukuncin Shawwal, kuma sai aka gani kai kana barci, aka wayi gari Da sahe kowa an ga wata ya tashi da azumi, kai kau sai da sahe ka yi sallar sahe har ka hito, sai ka ji ana cewa ai yau an tashi da azumi, to sai ka kame, sai gobe sai ka tashi da azuminka, bayan sallah sai ka rama wannan ɗaya, saboda ba da gangan ba ne. Amma a ga wata ko a ce an ga wata, ka ce kai ba lissahin ka ba ne, wannan abin akwai haɗari. Ka tashi duk da ba lissahin ka ba ne, saboda ba ka da tabbas kai ma lissahin naka hasashe ne kake. Kar a tashi ana azumi kana cin abinci, kana riƙe da wani lissahin gaibu, ka sha azumi cikin Ramadan, wannan abin haɗari ne. Wani ya taɓa zowa ya ce, ya Rasulullahi, na ci abinci cikin Ramadan. Ya ce lahiya? Ya ce lahiya lau. Tahiya kai? A'a. Rishin lahiya kai? A'a. Ya ce to ka je hukuncin ka sai an sha ruwa bayan sallah. Ya zo an sha ruwa bayan sallah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai to hukuncin ka, ka je kai azumin kwana 60. Ya je ya azumin kwana 60 ya dawo, ya ce ya Rasulullahi, na gama. Ya ce ka koma ka ƙara azumin kwana 60. Ya je ya ƙara azumin kwana 60, ya dawo ya ce ya Rasulullahi, na gama. Ya ce koma ka ƙara azumin kwana 60. Ya koma ya ƙara azumin kwana 60, yana cikin 60 ta uku ya rasu. Aka zo aka gaya ma manzon Allah mai tsira da aminci, wannan mutum da ke ta azumi na watanni kana cewa ya ƙara, yanzu yana azumin 60 ta uku, Allah ya mai cikawa. Manzon Allah ya ce Allah ya ji kanshi, ya ce amma wallahi ya mutu ana bin shi wannan Ramadan ɗin da bai rama shi ba. Kaga ashe da ya gama wannan 60 ta uku, cewa za a iya ƙara wata 60 saboda ya sha da gangan. To dalla masu musun ba gani ba, ina ba su shawara, in an ce an gani su riƙa ɗauka da niyyar suna azumin Ramadan. In an ce an gani, kar su aje har sai sun gama, ko 30 da nawa za su yi, ba damuwa a hukuncinsu. Saboda shan Ramadan haɗari ne wallahi, wallahi haɗari ne. Kai kuma lissahin ka gaibu ne. Wannan na jama'a ya yi naka inganci, ba mu ce naka ba gaskiya ba ne, amma a zo jama'an musulmi sun tashi da azumi, sai kai kaɗai ko ku wasu ‘yan tsiraru ku ce ba ga wata ba, to wannan abin haɗari ne ƙwarai. Ba ina so in kawo wani gyara ba ne, a'a, ina hidin haɗarin abin ne iya fahimta ta. Allah ya tsare mu, Allah Tabaraka wa ta'ala, lokaci yayi. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya, ya kawo mamu wannan lokaci lafiya. Na'am, ya kawo mamu wannan lokaci lafiya, mu yi shi lafiya, mu kare lafiya. Na sani sauran wasu ahkam da wasu fada'il sauran malamanmu za su gaya mamu in watan ya kama insha Allah. Akwai ɗaya daga cikin ‘yan uwanmu da muke zama da shi nan gaba, yana roƙo a wajen jama'an musulmi, yana da wata babbar buƙata, yana fata ga jama'an musulmi a sa shi addu'a Allah ya biya mashi. Har yanzu mai bin bashin nan yana bin hukuma, to yana roƙon Allah dai ya sa a biya shi. To mu ma Allah ya biya mu bukatocin mu baki ɗaya, dan alhorma sayyidina Rasulullahi, dan alhorman wannan wata mai tsayawa, dan alhorman wannan rana. Bisirri Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.